To fa an zo gurin fa, an zo gurin da ita kanta gwamnatin Amurka take jin tsoro yanzu haka, saboda 'yan ƙasar ta ne a ciki. Reserve na man fetirin Amurka yanzu ya zo ƙarshe. Abin da ake magana yanzu, abin da ya rage wa ƙasar Amurka kwata-kwata sati 8 ne ya rage mata gabaki ɗaya reserve da take da shi, tunda yanzu babu wani man fetur da ke zuwan mata. Na Venezuela yanzu haka wanda take riƙe da shi, da ƙyar ake tace shi, kuma babu wani ɗan ƙasa ko in ce wani mai arziki ko wani kamfanin mai da za su je su investing a matattaran man fetirin Venezuela a dinga haƙowa, saboda man su ba shi da kyan da kamar yadda yake na Middle East. To yanzu haka nan da sati 8 kaf gabaki ɗaya reserve wanda Amurka take amfani da shi tana easing ɗin tension a ƙasarta don al'umma kada su dinga jin raɗaɗin ƙulla mashigar Hormuz ɗin nan. Duk da haka ma suna jin raɗaɗi, amma tana amfani da shi tana sa kada farashi ya tashi sosai. To yanzu sati 8 ne ya rage mata, in dai bata cika buƙatun Iran ba, to gaskiya ita ce a ciki, kuma al'umma ba za su taɓa yarda da wannan iskancin ba. Ita kuma Iran ta yi amfani da wannan damar, tana magana cewa ma mashigar Hormuz yanzu ma ba za ta buɗe shi ba sai 2020, sai 2029, 20 ga watan Januwari, lokacin an kifar da gwamnatin Trump, wata sabuwar jam'iyya ta hau. To ta ce da ita za ta sulhunta ta buɗe mashigar Hormuz, wanda in dai har ba a sasanta ba, nan da sati 8 an buɗe mashigar Hormuz, 'yan Amurka za su iya yi wa gwamnatin Trump bore ga baki ɗaya. Tun da yanzu ana magana ta sauran sati 8 ya rage mata, kuma ga tsada da abubuwa suke ta yi, wanda a ko'ina a faɗin duniya gwamnatin Amurka ta fi mu jin zafin wannan tsadan man fetur. Amma saboda suna da reserve, suna ɗan saki, suna ɗan sawa, sai ba za su ɗan ji raɗaɗin kamar yadda ya kamata su ci shi ba, kun gane? Amma in dai ya ƙare, ina ba a magana. Wanda a halin yanzu ita buƙatun Iran fa ta fito da su filla filla fa, magana take fa a bata $300 billion na damages, kuma banda ma dala biliyan 100 wanda yanzu haka take buƙata a fara bata ita yanzu haka ma, shine wanda zai nuna cewa eh, tabbas gwamnatin Amurka a shirye take su sasanta a buɗe mashigar Hormuz. Ita kuma Iran ta gane cewa gwamnatin Trump tana cikin halin ha'ula'i. Trump ba ƙaramin nadama yake ba akan fara wannan yaƙin, saboda ya ga duk ba abin da yake tafiyan masa yadda ya kamata. Nadama ta ci shi baki ɗaya, shi yasa ma ya dakata daga yaƙin, ya rasa ta ina zai bullo wa abin. Gashi idan ya ce sun sulhunta da Iran, abin zai zame masa abin kunya, wanda za a ga Iran ta ai wannan nasarar Iran ce. To shi kuma ya shiga ya yi yaƙin, ya yi yaƙin, ya ga ina abin ƙara tsamari yake, ya rasa ta inda zai bullo wa lamarin gabaki ɗaya. Gayan nan kwana biyunsa baya cikin hayyacinsa, muƙarrabansa dukansu ba sa cikin hayyacinsu. Ita Iran yanzu magana take, banda maƙudan biliyoyin kuɗaɗen da za a dinga bata ma, Amurka ita da kanta sai ta faɗo ta ce ta amince eh, mashigar Hormuz haƙƙin Iran ne, dole sai ta amince. Shi kuma Trump ɗin da ya amince da irin wannan abu, ba ƙaramin cin fuska ne ga matsayinsa da mutuncinsa ba a hukumance ko a ƙasar Amurka da magoya bayansa. Haka za su gani, za su ga an ci su da yaƙi ne gabaki ɗaya ta ko'ina.